الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وبخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 18 ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan ɗaya shekara 2024, a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Almisri da ke nan bypass a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tasawufi wa tashayyu'i ardun wa naqadun. Wanda suke da littafi a hannunsu, muna muƙaddima, su duba a shafi na 25 ko a nan muke. Amma kafin mu shiga shafi na 25, karatun yana da alaƙa akwai wata matsala muhimmiya da take faruwa yanzu. Anya ko dai na tara ne? Me darasi na tara ne? A na tara ne. A anya kuwa, ai ga shi 6, 7. Ka dai koma ka sake duba. 6, 7. To ayyan kana dai in ka koma ka duba a kasan yadda za ka yi tsakanin dai na 8 da 9 da bai wuce haka ko bai wuce haka. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba a shafi na 25. Kafin mu shiga shafi na 25, akwai wata matsala da take da muhimmanci in tattauna ta a yanzu. Tara ne ko? Yauwa. A wato mutane abin yana bani mamaki ta yadda wasu suka dawo lokacin da kake maganan wani malami a addini da matsayinsa da girmansa, farko ba sa kawo ɗaliban annabi su ne farko, ta yadda da su ne addini zai tsaye. In mutuncin sahabi ya ruguje, ba wani malami da ya isa shi nashi mutuncin ya tsaya har addini ya tabbata. Sai kaga lokacin da mu muke ƙoƙarin mu ba da kariya ga janibin sahabbai, sai kaga akwai yanzu wasu sun yadda su taɓa sahabban don su kare malamansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Na san kun san rigingimun maganan zuwan wani malamin Iran da ya je ya dawo, wanda wasu suke ƙoƙarin su nuna cewa abun bai da alaƙa da addini, wanda farko ya kamata su sani cewa ƙadiyar Falastinu ƙadiyya ce ta addini, kuma saboda munasabar Falastinu ne ya tashi daga Najeriya ya tafi can ya je ya dawo. So a farko karatun da ne halka biyu, ban kira suna ba, ban kuma saka murya ba, kawai dai na ɗauki nukɗoɗin da ya yi magana sai na fito da su, sai na yi magana, sai na ba da amsa ta karatu. Ta sai na fahimci da yawa daga cikin waɗanda suke yi mun mu'arada sai suka ɗauka cewa kawai saboda na ga hotonsa ya je Iran ya dawo ba tare da ya ce komai ba, ni kuma sai na haurar di. Wanda na rantse da girman Allah, da ya je Iran ya dawo ya ja bakinsa ya yi shiru, wallahi in bai ce ko ƙala ba, ba za mu ce komai ba. Amma da ya dawo A cikin maganganunsa akwai nukta guda biyar da take da haɗari, wanda za ka fahimci cewa abin da ake so a yi shine ana so a sa ma ahalus sunna kyamar ahalus sunna ‘yan uwansu, sannan kuma a sa ka daina ganin aƙidar Shi'a tana da muni. Saboda gaɓar farko, lokacin da ya zo yana fassara fa'fu anhum wasfa, sai ya nuna cewa 'yan Shi'a karkatattu ne, a yi musu uzuri, a yi musu mu'amala mai kyau. Sai kuma ya dawo dukkan abin da yake sifa ce ta Ahlus sunna ta ɗabbaka sunnar Annabi ta zahiri, tsakanin ajiye gemu da yin rawani da ɗage wando da aswaki, sai ce a cikin Ahlus sunna kuma ake samun munafukai. Amma wannan maganar mutane ba su ga muninta ba, ba su ga rashin adalcinta ba a ɓangaren Ahlus sunna. Nukta ta biyu da ya yi magana, sai ce a saboda shi ya je an girmama shi ƙasar Iran, wannan shine dalili cewa ana girmama malaman musulunci a ƙasar Iran sama da kowace ƙasa a duniya ta Larabawa. Nukta ta uku, sai ya ce shugaban ƙasar Iran da ya zo a taro ya yi salati ga sahabbai, sai ya ce wa ala sahabatihi almardiyina, sai ya ce Iran ta fara canja alƙibla dangane da matsayin sahabbai. To kaga lokacin da za a ce maka wasu mutane masu muguwar aƙida sun fara canja alƙibla, kai ma mai ake faɗa maka mai sauraron su? Ka canza alƙibla dangane da su. Ina so ku fahimci kuma wannan fa akan kujerar Malam Abubakar Goma. Sannan sai gaba ta huɗu, sai ya ce wa ya buɗe gidan rediyo yana saurare, sai ya ji wani malamin Shi'a yana karatu yana cewa wai a dukkan kowace irin sifa a wajen yabo kana iya ba Ahlul Baiti, amma kada ka ba su sifar Allah. Sai ya ce kaga tauhidi ya fara shigo su. Sannan gaba ta biyar, sai ya zo ya yi magana taƙiyya, sai ya ce saura kuma duk maganganun da na faɗa a ce maka taƙiyya suke yi. Sai ya ce ina ruwanka da taƙiyyarsu? Ina so ku fahimci, duk mutumin da ya ce muku maganganun da ya ba su da alaƙa da aƙida da addini, ƙarya ne, ko dai baƙin jahili ko baƙin azzalimi. To sannan gaba ta shida da ya rufe da ita, sai ya ce munan gabaki ɗaya ba mu san ita waccan ƙasar ba, amma 'yan kudanci Inyamurai sun santa. Saboda haka ana zuwa siyo injin oil, ana zuwa siyo taya, har mota ma suna yi. Dan Allah, mutum nawa ne suka yi kuɗi da ƙasar Saudiya wajen siye da siyarwa? Mutum nawa ne suka yi kuɗi da Dubai wajen siye da siyarwa? Ya bai faɗi Dubai ba, ya bai faɗi Saudiya ba? Eh, to ku ajiye wannan. Wannan ƙadiyyar ta gama. Sai gashi a cikin satin nan, cikin karatun cikan da yake yi, ya zo yana faɗa cewa wai mu ma ahalus sunna ai a cikin mu akwai masu zagin Sayyidina Ali. Ban sani ba ko kun fahimci abin da nake ni. Garin ƙoƙarin ya ba shi a kariya, sai yake cewa wai mu ma cikin mu ahalus sunna akwai masu zagin Sayyidina Ali. Wannan karatun wallahi a shafin in Shi'a na daga sun ɗauko shi sun saka, suna cewa gashi nan shi da kansa ya tabbatar da cewa a cikin ahalus sunna akwai masu zagin Sayyidina Ali. Dan girman Allah, akwai yi ahalus sunna adalci ka ce a cikinsu akwai masu zagin Sayyidina Ali? Ka kaddara ko da an samu wani shi a karan kankin shi yayi, shin rubuce ki a rubuce a cikin aƙidun ahalus sunna akwai zagin Sayyidina Ali? Eh, kwanaki ina ganin za ku iya tana shekara 2, 3 haka wani abu, tun muna karatun Dan Fodiyo a littafin Alfitinatu Bayna Sahaba da muke karanta, Alfitinatu fi Hayatul Anbiya'i, da muka zo muna karantu, akwai wani ɗan Ghana, Suleiman, da ya faffaɗi maganganu marasa daɗi akan Sayyidina Ali, wanda in ba ku manta ba a lokacin na sa an nemo mun nan shi, na kira shi, sai na gane cewa abin da ya faru a cikin group ne ana tattauna, wani ɗan shi a ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi na Aisha, ya zagi Hafsa. Shi kuma da ya ga ta ina zai rama don wancan ɗan shi'an ya dawo shi, wanda har 'yan Shi'a munsufai Sun ce wancan ɗan shi'an da ya fara zagin da ya ja ya faɗi maganganu akan Sayyidina Ali shine bai kyauta ba. Kuma da muka zo muka ja hankalin shi, muka nuna mai ba daidai ba ne. Dan yanzu duk yadda Kirista ya fusata ka wajen zagin manzon Allah, ai ba za ka ce bari in zagi Annabi Isa dan in rama ba ko? Muka ce mai ba daidai ba ne, kuma ya yadda cewa ya yi kuskure, kuma ya janye, kuma ya dawo yana dama akan abin da ya so. Tare da haka kuma, misali, shin rubuce ki a littattafan Ahlus Sunna cewa yana daga cikin usul na Ahlus Sunna akwai zagin Sayyidina Ali ko la'antarsa? To bari zan ɗauko ita wannan matsalar da ita nake so in fara. To sai ya ce wai saboda wai a gwamnatin Banu Umayya, wai akan mumbari ake zagin Sayyidina Ali, har sai da Umar ɗan Abdul Aziz izo ya canja zagin Sayyidina Ali da inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Ko na san da yawayan ku kun sha jin wannan kissar ko? Ana cewa an yi lokacin da ana zagin Sayyidina Ali akan mumbari a gwamnatin Banu Umayya ko? To wannan maganar ita ya ɗauko, wai da ita ne zai ma Ahlus Sunna hukunci, ya ce wa an yi lokacin da ana zagin Sayyidina Ali akan mumbari. Wannan maganar yadda take, idan ka bibi littattafan tarihi kakab, inda za ka same ta guri ɗaya ne kawai, shine littafin Alkamilu fi Tarihi na Abul Hasan Ali bin Abil Karam Muhammad bin Muhammad bin Abdulkarim bin Abdulwahid Shaibani Aljazari Izzuddin Ibn al-Asir, wanda ya rasu hijira 630, a mujalladi na 4 a shafi na 98, da ya tashi kawowa a babin shi, sai ya kawo shi da zikiru tarki sabbi amirul mu'minina Aliyin alaihi salam, ambatan barin zagin Sayyidina Ali shugaban mu'mine. Ku fahimci matsalar. Dama in ba ku manta ba, muna da mustalahul hadisi, sannan muna da mustalahul tarih. Hadisi ma da za a kawo da isnadi ba a karɓa su ya inganta, ina kuma ga tarihin da wani kawai zai ce abu kaza ya faru, bai kawo ma tarihin isnadi ba, sai a karɓa? Al isnadu min ad-din aiko, walaula al isnadu laqala man sha'a ma sha'a fil islam. Yadda kaga haka da ya kawo, sai ya ce kana Banu Umayya, sai ya ce Banu Umayya sun kasance yasubbuna amiral mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam ila an waliya Umar bin Abdul Aziz al khilafa, har lokacin da wato Umar dan Abdul Aziz ya zo ya hau khilafanci. Fatara kadhalika, sai ibar wannan, wa kataba ila al ummali fil afaqi bi tarkihi. Shi Umar bin Abdul Aziz sai aka ce ya bari kenan. Kaga tunda ya bari, ta yuda shi ma yana cikin masu zagin wa sai da na aluku, sai ya bari. To da ya bar wannan, sai ya rubuta wa gwamnoni zuwa ga sasanni. Wa kana sababu mahabbatihi Aliyan, dalilin da yasa ya so Ali, ku fahimci wannan kenan, shi kansa Umar dan Abdul Aziz da yana zagin wa sai da na Ali, yadda kissar ta nuna. Daga baya da ya bari, sai ya rubuta takarda, sai ya rubuta mawa gwamnoni, sai ce kissar sai take cewa wa kana sababu mahabbatihi Aliyan, dalilin da yasa ya dawo yana son sayyidina, annahu qala, ya ce kuntu bil Madinati, na kasance a Madina, a ta'allamu ilma, ina koyan ilimi, wa kuntu alzamu Ubaida bin Ubaidillah bin Utbah bin Mas'ud, na lizinci shi wannan Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud. Fa balagahu anni shay'un, sai wani abu ya kai masa dangane da ni, min zalika, akan wannan. Yace fa ataituhu yawman, sai na zo masa wata rana, wa huwa yusalli, alhali yana sallah. Fa atala salata, sai ya tsawaita sallah. Yace fa qa'adtu antadiru faragahu, ni kuma sai na zauna ina jiran ya gama. Falamma faraga min salatihi, lokacin da ya gama sallah, iltafata ilayya, sai wai ya kalle ni, fa qala, sai yake cewa li gare ni: mata alimta anna Allaha gadiba ala ahli Badr wa bai'atir Ridwan? Yaushe kasancewa Allah ya yi fushi da mutanen bai'atir Ridwan da kuma mutanen Badar, ba da an radiya anhum, bayan ya yarda da su? Qultu, sai na ce masa: lam asma a zalika, ni ban taba jin wannan ba. Qala, sai ya ce: fa man ladhi balagani anka fi Ali? To mai gaskiyar labarin da ya zo min akan ka dangane da Sayyidi Ali? Fa qultu, sai na ce masa: ma'adiratan ila Allah wa ilayka, ina neman uzuri zuwa ga Allah gare ka.
Sai ya ce wa taraktu ma kuntu alaihi, na bar abin da nake. Ina so ku fahimci kissar, in ka karanta ta tana nuna maka cewa shi ma Umar dan Abdul Aziz da yana zagin wa? Da yana zagin Sayyidina Ali. Sai yake cewa wa kana abi, to shine Umar dan Abdul Aziz sai ce ni ma babana ya kasance kenan yana yi. Sai ya ce babana idan khataba, idan yayi huɗuba akan mumbari, fanala min aliyin, yakan taɓa mutuncin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yace talajlaja, fa qultu ya aba, yakan yi talajlaja, sai na ce ya aba, innaka tamdi fi khutbatika, kai kakan idan kana tafiya a cikin khutba, fa idza ataita ala dhikri aliyin, idan ka zo wajen ambaton Sayyidina Ali, araftu minka taqsiran, ina ganin kana takaitawa. Qala, sai ya ce a faɗinta lidalika, a kai ka fahimci cewa idan ina kuɗuba in na zo wajen Sayyidina Ali ina takaitawa, ka gano haka? Qultu na'am, sai na ce kaga wai shi Umar dan Abdul Aziz kaga shi yana zagin Sayyidina Ali ko a yadda ruwaya ta ce, yadda kissar ta ce. Sannan baban sama akan mumbari yana wa yana yi. Yace a faqala, sai ya ce ya bunayya, ya kai dana, innal ladhi haulana, wa'inda suke gefen mu, law ya alamuna min Ali ma na'lamu, ai da sun san abin da muka sani akan Sayyidina Ali na darajar da yake da shi, tafarraqu anna ila auladihi. To in muka tsaya mana faɗa falalarsa, ai watsi mana za su yi su koma wajen ƴaƴansa. To wai ana cikin haka, falamma waliyal khilafata lam yakun indahu min ar-ragabati fi dunya. To lokacin da shi Umar dan Abdul Aziz ya zo ya hau khilafanci, sai zamanto bai da sha'awar komai na duniya. Ma yartakibu hadha al-amr al-azima li ajliha, fatara kadhalika, sai ya bar wannan. Wa kataba bi tarki, sai ya rubuta, sai ya ce a bari. Wa qara'a iwadahu, shi da ya zo zai huɗu ba sai ya karanta musanyin wannan inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, fa halla hadha al fi'lu inda an-nasi mahallan hasanan. Sai warware wannan aikin a wajen mutane warwarewa mai ki. Wa aktsaru, daga nan ne mutane sai suka yi tambada hahu bi sababihi, yabansa saboda wannan. Fa min dalika qawlu Kusair izzata ko azzata, ya kawo wasu baituka, walaita lam tashum aliyan wa lam tashum bariyan wa lam tatbi maqalata mujrimin, har zuwa inda yake cewa wa saddaqta ma'rufan alladhi qulta bil ladhi fa'alta fa'ada haradiyan kullu muslimin, ala inna ma yakfi al-fata ba'da zaygihi min al-audi al-badi thiqaf al-muqawwami. Faqala Umar, sai Umar yake cewa hina anshadahu hadha ash-shi'ra aflahana idan. Kun duk kisar da take ko? To wannan kissar ƙarya ce. Duk malamin da kuka ji ta, duk girman sa a karatu ya kawo ta. Akwai malaman da na shaɗi wallahi kuma suna kuskure su kawo wannan, sai ai an yi lokacin da a gwamnatin Banu Umayya ana zagin sai da na ala kan mambari, sai da Umar dan Abdulaziz ya zo ya hana. Billahi ladhi ƙarya ce, bata tabbata ba ta fuskar isnadi. Al-Imam az-Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala, Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Usman bin Qaymaz az-Zahabi, wanda ya rasu hijira 748, da ya zo tarjaman Umar bin Abdulaziz bin Marwan al-Umawi. Kenan kaga asalin kissa ta nuna maka shi yana zagi, babansa ma yana wa yana zagi. Sai yake cewa da ya kawo wannan sai ya ce Ibn Sa'ad akbarana Ali bin Muhammad al-Lut bin Yahya qala, yake cewa kana wulatu, gwamnoni sun kasance min Bani Umayya qabla Umar bin Abdul Aziz yashtumuna Aliyan, suna zagin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Falamma waliya huwa, lokacin da Umar ya zo dan Abdul Aziz ya hau shugabanci, amsaka an zalika, sai ya kame daga wannan. Da ya kame daga wannan, sai isa aka canja, sai aka dawo ana karanta inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha, har zuwa ƙarshe. To wannan asarin da aka kawo daga Ali bin Muhammad huwa al madaini, asari ne wanda yake wahin, fihi da'afun, akwai da wa shaykhuhu Lut bin Yahya wahin shi ma. Sannan Yahya bin Ma'in ya faɗa ya ce laysa bisiqa. Abu Hatim ya ce matrukul hadis. Al-Imam Darul Qutni ya ce akhbariyun da'ifun. Sannan haka na al-Imam Zahabi isiffanta shi a cikin Mizan ya faɗa ya ce akhbari ne, yana har hada labarai, la yusaqu bihi wa ammati riwayatihi an ad-du'afa wal hulka wal majahil.
Mafi yawancin ruwa daga halakakkun mutane sai majahulai. Yanzu dan Allah, idan ana mutunta ilimi, bai kamata ba a ce waɗanda na sha jin wallahi wasu kana ganin su da shaida ta karatu ta dakta wani za ka gani, amma za ka ji ya zo yana ba da labarin wannan kissar. Wannan kissa ce rusasshiya da bata tabbata ba. Shi yasa al-Imamu Suyuti da ya zo cikin Tarihul Khulafa nashi, wanda al-Imamu Suyuti ya rasu hijira 911, a juz'i na 1 shafi na 182, bari ku ji da ya tashi sai ce Umar bin Abdul Aziz, Marwan bin Marwan, al-Khalifatu Sali Abu Hafs, sai ce khamisul khulafa'ir rashidina. Dan Allah, a nan gurin ba mun faɗa ba, sahabin Annabi ko ba yadda za ka yi ka haɗa shi da darajar wani mutum a duniya wanda ba sahabi ba. Haka ne? To yanzu Hassan ɗan Sayyidina Ali ya yi khalifanci ko bai hau ba? Hassan ba ahlul baiti ba ne? Sahabi ne na Annabi ko ba sahabi ba ne? Da Hassan da Umar ɗan Abdulaziz, wa ya kamata wani ya fi wani daraja? Hassan. Shi yasa a nan gurin na ce a'a, waɗanda suke cewa Umar ɗan Abdulaziz shine na biyar ɗin khalifofi shari'u, mubalaga suke yi. Amma ba wanda ya sai ya ɗago kan Umar ɗan Abdulaziz ya haɗa shi da Hassan ɗan Ali bin Abi Talib. Kuma ni na faɗa, kuma ina da dalilai da malamai suka tabbatar, na ce idan aka tashi a daina cewa khalifofi shiryayyu guda huɗu ne, a ce biyar ne. A cikinsu muka ce hadda Hassan ɗan Ali bin Abi Talib, shi ma yana daga cikin alkhulafa ume ar-rashiduna. Ai mun faɗa ai. To amma ai kaga a nan gurin al-Imam Suyuti bai kawo Hassan ba, sai aka tsallake duka ragowan wanda Muawiya sahabi ne, mun san ya fi Umar ɗan Abdulaziz ko, sai aka ce yana daga cikin khalifofi shiryayyu. To al-Imam Suyuti da ya tashi kawo cikin Tarihul Khulafa cewa kawai wa qala ghayruhu, waninsa ya ce. To waye wanin? Haka kawai Imamu Suyuti ya kawo cikin Tarihul Khulafa, sai ya ce kana Banu Umayya yasubuna Ali bin Abi Talib fil khutbati, falamma wali Umar bin Abdul Aziz abtalahu. Lokacin da ya hau khilafanci sai ya bata wannan. Wa kataba ila nuwabihi bi ibtalihi wa qara'a makanahu inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, fastamarrat qira'atuha fil khutbati ila al ana. Wai daga wancan lokacin ne sai aka ci gaba da karanta shi a matsayin sunna har zuwa yanzu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. Da haka in limami zai karanta wannan a matsayin aya ya karanta, amma maganan cewa wannan shine sunnan ƙarya ne, ta fuskar isnadi bai tabbata ba. Kuma tunda duniyar karatu ce, kuma na san abin zai fita. Yawa na jefa tahaddi da ƙalubale, duk wanda yake jin isasshe ne shi gidan karatu, wannan kisar ya kawo mana da ita da isnadi mu'tabari ingantacce da sharaɗin da ake karɓa ruwaya ta inganta gurin malamai da ake karɓar ruwaya, a kawo mana. Saboda haka wannan magana ƙarya ce, bata tabbata ba, amma ta zo ta cika gari, wanda kuma ɗaya daga cikin makaman da Shi'a suke amfani da shi ne, wanda har shi ya zo yanzu yana kafa hujja da ita, yana cewa wai da wannan ne wai shine ya zama wai shine hujjar da wai Ahlus sunna su ma suna zagin Sayyidina Ali. Dan Allah, an yi ma ahlus sunna adalci? Kuma a kujerar Malam Abubakar Gumi ake wannan magana fa. Sun samu abin faɗa cewa ga shaida yanzu, ashe su ma ahlus sunna an tabbatar da cewa an yi lokacin da suna zagin Sayyidina Ali. Ku duba fa ku gani fa. To ta yaya wani zai zo ya ce wai kada a yi magana? Maganan Shi'a ce, ba ku santa ba, ba ku da littattafansu. Ku bari mu da muka san su, sun san mun san su, mu magana a kanta. In mun zo wannan fagen, in ana magana, ɗalibanmu ya kamata ku zama. Tunda ko faskare yanzu na fi shekara 20 ina yi, billahi lazi in na ga ice ina iya gane wannan zai faskare cikin sauƙi, wannan ba zai faskare cikin sauƙi ba. Ka gani? To kuma zan nuna yanzu daga ciki. Yanzu kun ga waɗannan ƙananan littattafai ne na zo da su nasu. Yanzu wannan littafin kaga silsila ne suka yi shi, fi rihabi ahlul baiti. Wannan sunansa as-sujudu ala turbatul husainiyya. Kaga littafi na ɗaya. Kaga na biyu, wannan sunansa ar-raja'a, aqidar raja'a, idan an mutu za a dawo. Kuma Zakzaky akwai inda ya faɗa, ya faɗi cewa hatta waɗannan da aka kashe a Zaria za su dawo duniya. Sannan ga wannan a Sayyidul Butaha Abu Talib. Kaga littafi na uku ko? Kaga wannan sunansa at-tabarru.
Neman tabarruki. Kaga littafi na huɗu, kaga sunansa ilmul ghaibi bil ilmul a'imma bil ghaibi. Kaga littafi na biyar, wannan salatu tarawi. Wannan littafi na shida, kaga haqiqatut tashayyu. Wannan na bakwai sunansa siyanatul qur'an al-karim min at-tahrifi. Wannan sunansa al-imam al-mahdi fi riwayat ahli sunna. Wannan kuma sunansa at-tawassul. Littafi na wannan lissafa yanzu? Wannan sunansa afdaliyatul Imam Ali ala sahaba, ka gan shi. Wannan sunansa alqabdu fi salati at-takattuf, ka gan shi. Wannan sunansa al-mahadawiyya. Wannan albada'u ko albida'u, albada'u nawa? Guda biyu ne ko? Ka gani. Wannan sunansa ziyaratul qubur. Nawa? Wannan sunansa mafhumul la'ana wasab fil qur'anil karim. To wannan ina son ɗauko wata magana in ya kaɗan a ciki. Wannan sunansa as-salatu fi safar. Nawa kenan? Wannan juz'iyyatul basmala min al-qur'an wa hukmuha fi salati. Nawa? Wannan al-imamatu wan nassu. Wannan sunansa al-masu ala al-ardi fil wudu'i. Nawa? Wannan sunansa juz'iyyatu hayya ala khairil amal fil adhan. Nawa? Wannan mushaf al-imam Ali. Nawa? Wannan mas'alatu salati ala mas'alatu salati khairun minan nawm. To kaga sai wannan attaqiyatu. Kaga attaqiyatu ko? Wannan na faɗa maka kaɗan ne daga ciki. To bari zan zo in ɗauko yanzu littattafai guda biyu, sai in yi magana a kansu, sannan sai in dawo nan in karanta wani abu sai in wuce. Yanzu dai mu mun kawo cewa ta fuskar isnadi ƙarya ne ko? Ɗaya kenan. To yanzu ga wannan littafin tafsirin farko nasu, tafsirul Qummi, juz'i na 2 a shafi na 556, ƙarƙashin inna Allaha ya amuru bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Qala, sai suka ce al adlu, Allah da ya ce yana umarni da ai adalci shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wal ihsanu, sai suka ce shine amirul mu'minina, sai da na Ali kenan. Kuma idan ɗan shi'a ya ce maka sai da na Ali amirul mu'minina ne, yana nufin fa in ka cire annabi hadda annabawa shugabansu ne. Sannan wal fahasha wal munkar wal bagai, sai suka ce fulanun wa fulanun wa fulanun, suna nufin Abubakar da Umar da Usman su ne wayan ha anil fahsha wal munkar wal bagai. To shi da yake cewa ana zagi, wannan gashi a tafsirin su suka rubuta, suna kiran Abubakar shine alfasha, Umar shine wa munkari, Usman shine wa albagai. To ya zai da wannan? Mu kuma ya kawo mana a tafsirin mu, tunda shi ya ce ahli sunna ne, inda aka rubuta kwatankwacin irin wannan. Wannan gashi ko a littafi ne, gashi a tafsiri. Kuma wallahi in suna so sai mu ɗauka sai a baza wa duniya. Shi yasa muka ce ba magana ba ce ta kwalin karatu, magana ce ta kawai matsalar nan in ka santa ka santa, in baka santa ba ka bari wanda suka santa su yi magana a kanta. Sannan su ɗin ba sa musu ba mu san su ba, sun san mun san su, sun sani. Yanzu wannan tafsiri nawa? Ba tafsiri ɗaya ba kenan. Ga Al-Burhan fi tafsirul Qur'an na Hashim al-Bahrani, ga abin da yake faɗa shi ma a cikin suratu a Annahari, a juz'i na wannan tafsirin, juz'i na 5 a shafi na 362, da ya kawo wannan sai ya kawo nafsu wannan ruwayan Ali bin Ibrahim nan kenan. To da ya tashi sai ya kawo wannan gurin riwaya ta biyu, an Isma'il al-Hariri, qultu li Abi Abdullahi qaulillahi inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Qala, sai ya ce masa iqra kama aqulu laka, karanta kamar yadda zan ce maka. Ya Isma'ilu, sai ya ce masa ya Isma'il, menene ko ina yin gumi ko? Sai ya ce masa ya Isma'ilu, da ya ce masa ya Isma'ilu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba haqqahu. Fa qultu, sai na ce du'intu fidaka, Allah ya sani in zama fansa gare ka, inna la naqra'u hakaza fi qira'ati Zaid, mu ba haka muke karanta qira'ati Zaid, walakinna naqra'uha hakaza fi qira'ati Ali. Qultu, sai ce fa ma ya'ani bil adli, me Allah yake nufi da al adlu? Qala, sai ce shahadatu an la ilaha illallah. Qultu, sai nace wal ihsanu? Fa qala, sai ce shahadatu anna muhammadan rasulullah. Qultu, sai nace fa ma ya'ani bi ita'i dhil qurba haqqahu?
Sai ya ce ada imamin ila imamin ba'da imami, shine ka bi imami bayan imami. Sai ya ce wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal bagai. Qala, sai ya ce wilayatu fulani wa fulani, shine ana nufin shugabancin wane da wane, ma'ana Abubakar da Umar kenan. A wannan kenan. Riwaya ta biyu a cikin nan haka ya ƙara kawa an Amir bin Kathirin wa kana da'iyatul Hasan bin Ali an Musa bin Abil Gadir an Ata al-Hamdani har zuwa ga Abi Jafar, inna Allaha ya amuru bil adli, zuwa ƙarshe. Qala, sai ya ce al adlu shahadatu an la ilaha illallah wal ihsanu wilayatu amir wa yanha anil fahsha wal munkar. Sai ya ce as-sani wa al awwal wa yanha anil fahsha al awwal, shine waye al awwal? Abubakar. Wal munkar as-sani, waye al munkar? Umar. Wal bagai as-salisu. Haka fa yake rubuce, ba wai tafsiri ɗaya ba fa. Dan Allah ya zai muna karanta wannan mu zauna da mutanen nan lafiya? Saboda haka wanda ya ga zai mana uzuri ya mana, wanda zai zage mu za dai a haɗa gaban Allah. Mu sahabbai muke karewa, yawa, sahabbai muke karewa, yawa. Maganan kuma da ya je yake cewa wai Ahlus sunna suna zagin sahabbai, to abin da ma ya zo ya kafa hujja da shi ya sani bai inganta ba, kuma babu wanda ya isa ya tabbatar da shi ta fuskar isnadi, babu. Kuma na jefa ƙalubale inda wanda zai iya yi. Yanzu kun ga wannan mafhumin la'ana, mafhumi na la'anta da kuma zagi. Da shi mai wannan littafin ya zo a shafi na 26, sai ya ce madarasatul khulafa min mas'alatin la'ani, makarantar khulafa akan mas'ala ta la'anta. Da ya gama sai ya zo nan sai yake cewa mafhumul la'ana min jumlati ma arada hadhihi al-haqiqa fatawaqqafu fihi jumudan minhu ala tilka al-qa'ida allati rakibu min ajli tahsiniha wa hirasatiha kull sa'abin wa zulul. Sai ya ce fama a anna qisman kabiran min sahabatir rasuli, tare da an samu wani kismi babba daga cikin sahabban annabi, qadir takabal a'mala, sun aikata ayyuka allati wajjaha alqur'anul karim la'anata alaiha, wadda alqur'ani ya fuskantar da tsinuwa akanta. Kenan a cikin sahabban annabi akwai tsinannu ko? Eh, wa anna rasula nafsahu qad la'ana bil unwani ba'da ashabi, shi kanshi annabi ya tsine masashin wasu sahabbai, kama la'ana ba'dahum bitta'ayini, kamar yadda annabi ya tsine masashin su ta hanyar ayyana sunayensu, wa tasmiyati, wa anna hadha kullahu min al-qat'iyya tarihiyya. Wannan yana daga cikin abin da ya zo na qat'iyya amma na tarihi, ba na Allah ya ce ba, ba na annabi ya ce ba, allati la sabila ila al-munaqashati fiha illa madrasatul khulafa, sai makarantar khulafa, yana nufin makarantar Ahlus sunna. Wa ragama zalika kulluhu amanat, bayan wannan kuma duka Ahlus sunna sun imanin cewa bi anna sahaba kulluhum udulun. Ai mun yarda da wannan ko? Sai ya ce wa anna ma waqa min ba'dihim khilaful adala galigan. Ya kawo ka'ida ta ɗaya da Ahlus sunna suke tafiya akan ta, ya kawo ka'ida ta biyu, ya kawo ka'ida ta uku. Sai ya ce wa hadhihi niqatu ba'duha mutarattibun ala ba'd, wa'annan nuqdodi ne, sashi tana kan sashi. Da ya gama sai yake cewa wa kullu wahidin minha afhashu min al-khata'i wal mughalatati min allati qablaha. Kowace ka'ida da suka kawo Ahlus sunna zaka ga ɗaya ta fi ɗaya zai zama kuskure. Wa hiya ta'udu jami'an ila saqabi qa'idatihim al-kulliyya al-qa'ila. Wannan yana nuna ka'idar da Ahlus sunna suka kafa wacce take ka'idar ba ta da lafiya, bi adalati sahaba, cewa sahabban annaba adilai ne. Kuma ba mu muka taɓa, Qur'ani ne ya faɗa ko? Idan za a ba da shaida a kotu a duniya, wa ke ba da shaida? Ba adili ba? Idan a duniya adili ke ba da shaida, ya kuma gaban Allah? Da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi, waye za su ba da shaida a gaban Allah? Kuma in mun ce adili, ai da ba ana nufin wanda bai aikin laifi ba, in dai ya shafi ta'arifi na sahabi ne. A'a, mutumin da yake yana da alhasanatu galabat alami sayyi'atihi shine adili. Da ya gama sai yake cewa min huna nasha al-khilaf bainal madrasatayn. To daga nan ne saɓani ya faru tsakanin makarantu guda biyu, madrasatul khulafa wa madrasatu Ahlul Bait. Kaji ƙarya, makarantar khulafa da makarantar mai fi mas'alatil la'an, a mas'ala ta tsinuwa, haisu ra'at madrasatu Ahlul Bait annan nasa, yayin da makarantar Ahlul Bait ta ga cewa mutane Fi shar'illahi sawasiya, a shari'ar Allah daidai suke. Wa anna man yartakibul a'mala, duk wanda ya aikata ayyuka allati waradat fil kitabi was sunnati nabawiyya maqaruna bil la'an wardadi, wacce aka gwama ta da tsinuwa, talhaquhu hadhihi natija, to wannan natija ta tsinuwa sai ta same shi. Sai ya ce sawa'an kana sahabiyan am tabi'iyan, sahabi ne ko tabi'i. Kenan kaga a fahimtar sa kenan a cikin sahabbai akwai tsinannu ko babu? Akwai. Kuma mun ce muku munafikai suke ɗakuwa sai suna cikin wa tare da cewa munafikan nan su suka fara zagin sahabban manzon Allah. Sai yake cewa am min ahl qurun al mutaakhira khasatan wa anna al qur'ana qad thabata, qur'ani ya tabbatar ala ba'd sahabati zalika, akan sashin sahabbai, wa adnahum bihi, wa anna sunnata tadummu shawahida adida ala dhammi ba'd sahaba. Kun ga sunna ta tattaro dalilai akai zargin wasu sahabbai, wa la'anihim, da tsine musu, wal bara'a minhum, da fito na fito da su. Sai ya ce wa ilayka tafsilu dalika, ka riki tafsiri. Kaga yadda suke kallon wa sahabbai kenan. Yanzu daddago min da rediyon nan, aje min ita nan. Barin saka abu na ƙarshe, barin saka abu na ƙarshe ya zamanto shine na ƙarshe akan wannan, wanda zan kafa hujja da shi akan wannan. To yau tun da kaga abu an zo kujerar Malam Abakar Guma ana cewa ahli sunna ma suna zagin sahabbai, suna zagin sayyidina Ali, kai ka san magana ta lalace ai. Wallahi ka san magana ta lalace. Yawa wancan rigimar da ta faru, in ma ta faru a wancan lokacin, ana hukunta ahli sunna da ita. Eh, yanzu ni gidana akwai Ali, ko akwai Fatima, akwai Hassan, akwai Husaini a gidana. Kana ganin yanzu akwai wani ɗan shi'a da zai iya haifar ɗa ya sami Abubakar, Umar, Usman? Kana ganin akwai ɗan shi'an da zai iya haifar ya sa mata Aisha, ya sa mata Hafsa? Kana ganin zai yi? Ai kowa ya sani cewa duk wanda ka haife shi ka sa mai sunansa, ƙauna ce ke sa ka haifi mutum ka sa sunansa. Wannan ya nuna yayin da ba sa ƙaunan sahabbai, ba ɗan shi'ar da zai iya haifar ɗa ko ya sa mai Abubakar ko Umar. Na rantse da Allah, duk wanda kaga yana shi'a da wannan sunan, to babansa ne ya haife shi ya sa mai sunan kafin ya shiga shi'a. Amma wallahi shi ba zai zo ya shiga shi'a ba da wannan sunan. To bari mu je magana ta ƙarshe, maganar da shi wannan yake yi na zage-zage, ku saurare shi ku ji wannan.
Kowa ya faɗa. Labari ya zo masa, iske manzon Allah a masallacinsa, ya ce: "Ya Rasulallah, wani labari ya same ni." Ya ce: "Na ka ce mu ce ba abin bauta sai Allah, mun ka karɓa. Ka ce muna kai je kadan Allah ne, mun karɓa. Ka ce mun sallah, mun azumi, mun karɓa. An ce ka daga dancen dan amin ka ce bayan ka shi halifa ne. Wannan naɗi daga gare ka ko daga Allah?" Ya ce: "Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wannan naɗi ne daga Allah." Ya so ya kawo shubha, ya juya yana: "Allah, in abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, ka aiko mini musiba daga sama." Wallahi bai kai taguwansa ba, Allah ya jefe saman kansa da dutse, ya fita a dubaransa. Allah ya saukar da sa'ala sa'ilun bi azabil waqi, mai roƙo ya yi roƙo ga azaba mai abkuwa, lil kafirin, ga duk mai kafirci maulayan Ali.
Kun ji yadda suke fassara sa'ala sa'ilun lil kafirina, wanda ya kafirce ma wilaya Sayyidina Ali, tare da suna ɗauko wannan shirman su jingina shi zuwa ga littattafan sunna. Ko kaga wannan a littafin sunna, sai dai malamai su kawo dan su bayanin ilimi akan cewa bai tabbata ba, amma ba wai dan abu ba ne da ake karɓarsa. Saboda suratul Ma'arij ba sura bace makkiya? Eh, to wannan kissar a ɓangaren ahli sunna bata tabbata ba cewa an yaka. Sannan da Sayyidina Ali da annabi da Qur'ani, wanne yafi daraja? Eh, ina kun yi shiru. Da annabi da Qur'ani da Sayyidina Ali, wa yafi daraja? Annabi da Qur'ani sun fi Sayyidina Ali daraja ko? A cikin suratul An'am ba sun ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina. Da suka ai Qur'ani suka ce in dai wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajen Allah, Allah ya musu ruwan dutse na bala'i daga sama. Da suka faɗi haka, mai Allah ya ce? Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum. To ya aka yi suka nema akan Qur'ani, Allah ya ce ba zai musu azaba ba in manzon Allah na ciki, amma wulaya sai da na Ali Allah ya saukar da bala'i?
Kun fahimci tanakudin? Ba zai taɓa yiwa ba. To amma bari ku ji, akwai inda nake
Maganan ba ai karama ba ce. Waye isa ya warware wannan mubaya shiga aljanna? Abubakar ko ubansa? Wallahi ba su isa ba.
Kun sai ya ce waye isa ya warware wannan ya shiga aljanna, sai ya amfani da lafazin Abubakar ko ubansa, Abubakar ko ubansa. To bari ku ji abin da yake
Ai wagga da kai hannu da hannu gaban manzan Allah, gaban Jibra'ilu, ka warware ta, ka ɓadda al'umma, babu wannan. Saboda haka al'umman nan, yadda mutanen Bani Isra'ila suka bi Samiri suka barwa Harun, haka wannan al'umman ta bi Abubakar da Umar da Usman ta barwa Imamu Ali.
Yanzu kun ga ya fito muku al'awwal da asani da salisu su ne Abubakar da Umar dawa da Usman. Ya fito ƙuru-ƙuru. To su wannan 'yan takife ne, abinda ba a fitowa yadda ka san 'yan haƙiƙa su fito da shi, to su sai su fito da shi, sai su bayyana. Da haka a cikin addu'ar da Zakzaky yake, za ka ji yana ci Allah ka keɓance farkon azzalimi da tsinuwa, sannan sai sani, sannan sai wa. Wannan abin da muka karanta muku a tafsiri, billahi ladi ita ce kalmar da yake amfani da ita. To shine wannan za ku ji yana cewa matsayin Abubakar da Umar da Usman cikin wannan al'umma kamar matsayin Samiri ne da Annabi Musa. Kaga munafikai ne kenan ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, wannan da ya karɓi bakuncinsa a Iran, idan ba wannan shine kallon da yake ma Abubakar da Umar da Usman ba, Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama. Wallahi yana musu kallon munafikai ne. Kuma duk ɗan shi'an da ya faɗa maka ya ce ba haka ba ne, na rantsi da Allah ƙarya ya maka a babin taƙiya. Shi ya sa muka ce muku babu ranar da za mu yadda da musuluncin wanda bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar da Usman ba, ba wannan ranar. Yawa, in kaga ka kira mu taro, to sai dai wani taron ba na addini ba, wanda ko wanda ma ya ce Allah uba, Allah ruhi mai tsarki ma haɗu da shi a wannan, amma dai ba da sunan addini ba. To bari ku ji wannan abin da yake
Ya rage wajen mutum ka zaɓa, ka rayu kana mai gani ko ka makance, ruwanka. Amma wannan shine addinin Allah. Waɗannan yaudara ku aka yi aka sa ku biyan su, munafukai ne.
Kun ji?
Wannan shine abin ku faɗa ma duk.
Kun ji abin da ya ce, wayannan yaudarar ku aka yi aka sa ku kuka bi su, munafukai ne. Kuma shi wannan ɗalibin wannan nazariyan ne. Yau gashi ana kiran Abubakar, ana kiran Umar, ana kiran Usman, ana iya yaɗa wa duniya ana cewa munafukai ne. Yanzu wanda ya zo ya ce musu munafukai ne, kai da kake kariya a janibinsu, wai wanda ya ce musu munafukai wai shi yake da kariya, kai da kake kare su kai ne baka da kariya. Dan Allah, wannan wani irin zalunci ne? Eh? Na rantse muku da Allah, in duk malaman sunna na Najeriya za su tsaya wadi ɗaya, ni in tsaya wadi ɗaya, wallahi na yadda su tsaya wadi ɗaya in tsaya wadi ɗaya. In dai gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya, na san Allah na taimakonta ne dan ita gaskiya ce, ba dan yin waɗanda suke kanta ba. Wannan kenan, bari ku ci gaba da ji.
Duniyar nan gaban kowa za mu iya gani, kuma ko sai tabbata mana ba munafukai ba ne, muna jiran sa. Saboda haka
Saboda haka ya ce duk wanda ya sai tabbatar musu ba munafikai ba ne, yana jiran shi. Bari ku ji.
Wannan shine mawqif din mu akan su. Kuma su suka kawo duk na kashe Imam Husaini da na an ka fara. Su suka sa iyalan gida Annabi suka yi arha a wannan al'umma har banzaye.
Mun ji hatta barnan kisan al-Imam Hussein ya ce da Abubakar da Umar da Usman suna da hannu a ciki, wanda ta faru ba sa duniya, amma saboda sun yi khilafanci kafin sai da na Ali, sun ce to suna da hannu akan wannan kisan. To sai mu gani, wanda ya ga dama ya mana uzuri, wanda ya ga dama kare mana, ka je kai ta zagi. Ai magana da na ga wani na cewa ke da ya ce shagaltuwa da wasu suka yi sana ta zagin Asadus Sunnah, da ma istighfari da salatin Annabi suke da sun samu lada wallahi. Ka san yanzu wasu wuri kiran sunana shine wuridinsa da karatunsa kafin a tashi, Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, Asadus Sunna, shikenan. Wadda ka wannan maganan ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Kuma in mun samu samun gaba zan sake kulasar abin, in yi summarizing ɗin shi in faɗa. Da haka maganan cewa wai ana zagin sai da na Ali a mumbari a gwamnatin Banu Umayya da umarnin gwamnati, wannan magana ƙarya ce, ba ta fuskanta ba ta ifuka isnadi.
Kuma babu malamin da zai iya tabbatar da ita ta fuskar isnadi. In kuma akwai, tunda na san malamai na sauraron mu, to da Allah wani malami ya bugo min waya ya faɗa min littafi da shafi ya faɗakar da ni, ya ce da umarnin gwamnati akan mumbarori su sai da namu auye suka bayar da umarni aka yi ta zagin Sayyidina Ali. Eh, alaikum assalam. A'a, ai wanda suka nan sun gane wanda nake nufi. Ai inda na ga dama, inda wannan wanda na saka muryarsa, wanda na saka muryar shi a wannan wani ɗan iska ne a nan Nijar, wani ɗan iskan gari ne. Eh, almajirin wannan nazariya ne, alaihi min Allah ma yastahiqu, wanda wannan ya karɓi bakuncin sa a Iran, suka zauna tare aka sha shayi. Shi ma muna da tasa addu'ar a nan da yake ci Allah ya tsine ma Awwali da Sani da Salisu. Muna da shi a nan gurin, kuma shi ya karɓi bakuncin wancan a Iran. Eh, wai an haɗu za a sha shayi, za a yi waye, za a yi waye. Aje Allah ya raka taki gona. Eh.
Lokacin da malam Sani ke karanta wannan littafin, su wanda suke nan a sun san wannan magana.
To.
Sai ce awwal wa sani an san da ake abin nan.
To.
Sai an san littafin.
Ka gani, wanda aka maje littafi ko kaɗan mu taɓa wannan abin ya ja mana lokaci. Ma ya ta'allaku bi ahadisi wa marwiyati ahlil bid'i, abin da yake da ta'alluqi da ababen da aka ruwaito na hadisai na yan bid'a wal furqa da kuma ƙungiyoyi. Malam ya ce alar ragmi, akan kasancewa min kauni ahadisi, kasancewa hadisai wa marwiyati shi'atu was sufiyya, da ababen da aka ruwaito a littattafan yan shi'a da sufaye, allati yastadilluna biha, da suke kafa hujja da ita, ala batilihim wa bid'ihim, akan bid'arsu da ɓannarsu. Mutahaqqiqun fiha, wato ya tabbata a ciki akwai al-ikhtilaq wal kadhib, akwai ƙirƙirar ƙarya da ita kanta ƙarya din, mijhatu sanadi, ta fuskar sanadi, wal matani, da kuma matani, jami'an gabaki ɗaya. Wa mukhalafatuha, sannan ya saba li muqarrari shar'an wa aqalan, ta fuskar shari'a a hankalce da hankali. Mu dawo a nan ƙasa, ya ce amma ma sabata sihhatuhu, amma abin da ya tabbata ingancinsa, ala qillatihi, akan ƙarancinsa, mimma yarwunahu fi dhikri fada'ili ba'da ahlil baiti, cikin abin da suke ruwaituwa a sashen falalan Ahlul Baiti, walaysa kullihim, ba dukansu ba. Faqad awwaluhu bima yata'aradu, wato sun fassara shi da abin da yake yana cin karo ma a haƙiƙatihi, da haƙiƙaninsa, fil lugati wa shari'a, a luga da kuma shari'a. Wa hammaluhu, suka ɗauke shi, ma la yuhtamalu, abin da ba a ɗauka, li yatamasha ma a bid'ihim wa khurafatihim, dan ya tafi tare da bid'arsu da khurafat ɗinsu, allati ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da hujja akan wannan ba. Sai ya ce wa sayati bayanu zalika huna, da sannu bayanin wannan zai zo, fi mawdi'ihil munasibi insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Malam ya ce illa anni, sai dai ni, iltazamtu dhikra ahkami ahli hadisi, na lizimci ambaton hukuncin wato ma'abuta hadisi, huffazihi, da waɗanda suke mahaddata hadisin ne, ala hadhihi al-akadib, akan waɗannan ƙaryace-ƙaryacen, ta'kidan wa tadlilan, wajen kafa hujja da nuni, ala ikhtilaqiha, akan cewa ƙirƙirar ƙaryata akai, haisu sadaraha ulama'una, ta yadda malamanmu suka kawo ta, fi mahadiha, wajen shimfiɗa ta, wa ƙayyaduha, suka ƙayyade ta, fi kutubi, a cikin littattafai, almaruyatul mawdu'a, ababen da aka ruwaito na ƙarya, wadda ifa, da kuma ababen da ba su mai ba, ba su inganta ba, ma a zikirihim, tare da sun ambatansu, asma'a man iktalaqaha, sunayen waɗanda suka ƙirƙiri ƙaryar, min alwadda'ina wal kadhaba, cikin waɗanda suka ƙirƙiri ƙaryar da maƙaryata. Sai yake cewa wal asbab allati dafa'atuhum, da sabubban da ta tunkuɗa su, lil kadhibi ala rasul, wajen yi wa manzon Allah ƙarya, wa ala alil baiti, da kuma yi wa Ahlul Baiti ƙarya, was sahaba, da kuma sahabbai, wa gairihim, da wasunsu, min al mar muqina fi hadhihi al umma, daga cikin waɗanda suke suna da matsayi cikin wannan al'umma. Wa fi hadha izharul li juhudi ahli al haqqi, a cikin wannan akwai bayyanar da ƙoƙarin ma'abuta gaskiya, Fit tasaddi, wajen fito na fito, li ahli al-bid'i wa muhdathatihim, ga ma'abuta biɗa da waɗanda suke ƙirƙirarta, wa maktalaquhu, da abin da suka ƙirƙira, min al-akazibi, na ƙarya, wa turahati, da banna. Hada fi maktalaquhu wa rakkabu lahu al-asanid. Wannan cikin abin da suka ƙirƙiro, sannan kuma sai a kawo isnadi na ƙarya sai a jingina masa. An tabbatar da cewa ba wata al'umma da Allah ya taimake ta wajen tsara addini ta fuskar isnadi kamar al'ummar Annabi Muhammad. Ai shi yasa wannan magana muka ce muku ƙarya ne, ba ta da isnadi ko ba ta da shi. Kuma wallahi na san da yawan ku kun sha jin ana cewa ai a haka aka yi ta zagin duk dama dan shi'a in zai kawo maka abu bai fita daga ɗayan uku: ko ƙarya, abin da babu ya ce maka akwai, ko abin da yake akwai amma ya bashi muguwan ma'ana, ko kuma abin da bai inganta ba. Bai fita daga ɗayan ukun nan. Amma al-akadhibu wal asatiru, amma ƙarya da tatsuniyoyi, allati rawawha duna isnadin, wadda suka ruwaito babu isnadi, wa hiya allati yahkumu alaiha al-ulama'u bi qawlihim, ita ce wacce zaka ga malamai suna magana, suna mata hukunci, suna cewa la asala laha, ko asali ba ta da shi. To wannan nau'in tarihin da muka karanta na cikin nau'in da la asala lahu ma, so da magana ce da ko isnadi ma babu. Wannan yake cewa a nan ba ta bi hada huwa al-murad bi qawli ulama'i, wannan shine abin da ake nufi da maganan malamai fil kutubil ahadith al mawdu'a al makzuba, a littattafan hadisi na ƙarya wa'inda aka kirkira, la asala lahu. Wa hunaka ba'd al ulama'i yutlaqu hadha al mustalah, akwai sashen malamai da suke faɗan wannan istilahin ko yutliqu hadha al mustalah ala al hadith al Musnad al munkar alladhi tafarrada bihi adur ruwat mimma la yutaba'u lahu, hadisin da wani maƙaryaci ya ruwaito wanda yake banta da shi munkari, wanda ba shi da mutaba'a hadisin. Sai yake cewa fa hada yakfi fi bayani kadhibiha, to wannan yakan iso a bayanin ƙaryarta da kuma me wa butlani da batinta, annaha turwa, ana ruwaito to ne fi masadir ahlil bid'i, a masadir na yan bid'a, bi ghairi isnadin, ba tare da isnadi ba. Wa ma zalika, tare da wannan, faqad sadara al muhaddisuna minha qadaran kabiran, malamai na hadisi sun kawo wani gwargwado babba, wa auda uhu fi kutubin ma'arufa, suka sashi a cikin littattafai waɗanda suke sanannu. Wa bitta'kidi, tare da tabbatar, la yurfa'u min sha'ani hadhihi al-marwiyat al-makdhuba al-laqita, wato ba a daga sha'anin wa'annan ruwayan wa'anda suke na ƙarya wanda suke tsintattu, kasaratu tardiduha, dan kaga ana yawan maimaita su kakka ɗauka suna da wata kima, wa tanaquluha, da kuma naqalto fil kutubi, a cikin littattafai. Wala yusawwigu qabulaha, bai halatta karɓan mabtada'uhu, abin da suka kirkiro shi, min qawa'ida batila, na ƙa'ida ta ɓanna, litamririha, saboda gudanar da ita. Malam ya ce mimma sa'adhkuruhu, da abin da sannan zan ambace shi, fi mawdi'ihil munasib, a gurin sa inda ya dace insha Allah ta'ala. Ilman, sanin cewa, bi anna hadal manhaja, wannan manhajin, hanyar, huwa nafsuhu alladhi yastakhdimuhu an-nuqadu, shine wanda malamai suke amfani da shi masu naƙadi, fi ma yansibuhu ba'd al-munharifina, cikin abin da wasu waɗanda suke karkatattu suke jinginawa, min ahli sunnati, daga cikin ahli sunna, ilar rasul, zuwa ga annabi, duna isnadin, ba tare da ba tare da isnadi ba. Kamar dai maganar da muke yanzu, kawai jingina magana ba tare da wa ba, isnadi ba. Fa min babil aula, to abin da yafi dacewa, tatbiqu hadal manhaj, dabbaka wannan hayin, alama yunsabu, akan zuwa ga wanda aka jingina, ila man huwa dunar rasul, zuwa ga wanda yake ƙasan annabi, sawa'un kana min ahlil baiti, yana cikin Ahlul Baiti na, an min sahabati, ko yana cikin sahabbai, an min ulama'i wal matbu'ina, ko yana daga cikin malamai waɗanda ake bi, wa ghairihim, da wasunsu, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan malam ya ce iltazamtu, na lizimta, fi raddi ala hayatain alfirqatayn ad-dallatayn, akan waɗannan ɓangarorin guda biyu na ɗora wa kaina, wa bayanin haƙƙi, da bayanin gaskiya, wa taqariri manhaji, da kuma tabbatar da hanya, wa atiqadi ahli tauhidi was sunna, da kuma ƙudurce aqidar ma'abuta tauhidi da sunna. Ko Iltazamtu fi zalika, na lizimta wa kaina a cikin wannan, zikirin riwayat sahiha, ambatar ruwaya wacce ta inganta, as-sariha, wacce ta fito fili, wal hujajul aqaliyya ar-rajihiyya, da kuma kawo hujjoji na hankali waɗanda suke masu rinjaye, ko duna ma guluwin, ba tare da guluwi ba, wuce gona da iri, a wattiba'ul lil hawa, ko bin san zuciya, khilafan li masaliki ahli bid'ati, sabanin mashiga ta yan bid'a, wal furqa amma, da kuma kowace ƙungiya, wa maslaki hataini al firqataini dallataini khasatan, da kuma mashiga ta wa'annan ɓangarorin guda biyu. Sannan malam ya ce na gaba, lam yamna'ani intima'i, ba bai hana ni ba jinginuwa ta li ahli sunnati wal jama'a min al-ihtimam bi nusus ahli al-bid'i, wajen ba da himma dangane da nasoshi na yan bid'a, allati naqaltuha, wacce naqalto ta, min hadha al-kitabi, daga wannan littafi, bidabti, wajen yin kiyayewa, wa tawzi'i alamati tarqimi, da kuma wato sanya alama ta tarqimi, ila akhiri, har zuwa ƙarshe. Wadalika hirsan alal amanati ilmiya, wannan saboda amana ta ilimi. Ma'ana duk inda ya ɗauko magana, in ba cikakkiya ba ce, zai sa maka alamar da zaka gane asalin maganar. In kana so ka karanta cikakkiyar ta, ka koma littafi kaza. Wa tibyanan li ma'ani hadhihi nususi, da kuma bayanin waɗannan nasoshin, li yadhhara ma fiha min al dan ya bayyana abin da ke ciki na ɓanna, wa khidmatan, saboda hidima, lil qari'i, ga mai karatu, wa aunan, da kuma taimako, lil bahis, ga mai bincike, anil haqqi, dangane da gaskiya, wal haqiqa, da kuma sanin ya haqiqa abin yake, ayyan kana, koya abu ya kasance. Wa unabbihu, sannan zan faɗakar da kai, ala anna kutuba hatayn al firqatayn dallatayn, akan ƙungiyoyin ɓangarorin nan guda biyu, allati itamattu alaiha, wacce na dogara akan tafi hadal bahsi, a wannan bincike, au naqaltu minha nassan, ko wani naqaltu wani nassi, qad galaba alaiha tahrifu, ya yi rinjaye akan ta tahrifi, wal akhta'ul matba'iyya, da kurakure na bugu, wal rakaka, akwai rakaka az-zahira, wacce take bayyane, li jahali aktharihim bil lughati al arabiyya, saboda wasu maganganun na wasu malaman da suka yi rubutu ba Larabawa ba ne, shi kuma wanda ya rubuta wannan littafin Balarabe ne tsantsa. Saboda a lugatul Islami, saboda Larabci shine lugar musulunci, wal wahayi da kuma wahayi guda biyu, Qur'ani da sunna, ta'ammudan wa ta'assuban wa bugudan wa ihmalan, saboda ganganci ko ta'assubanci ko ki ko yin watsi. Wa qad abqaituha, na wanzar da ita, alama hiya alaihi, akan yadda take. Wa ashartu fil hashiyati ila ma fiha galiban. A babin amana sai ya ɗauko maganar su, sai ya kawo maka, ya ce to ga yadda take. In yana da wani abu da zai yi na shari, sai ya dawo ƙasa, sai ya bayani bayan ya kawo maganar shi. Kuma asali haka ake so a wajen naƙalto maganar wani, naƙalto ta yadda yake, ka ban mai kayan shi, wanda duk kuma zai karanta ya je ya same ta wa yadda take. Kar ka zo ka canza mai magana. In kana da bayani da za ka yi, sai ka bambanta bayanin ka da bayanin shi. To ya ce ya yi haka ne don kakkaga ba wai ta'assubanci ba, a'a, saboda ita ce ka'ida ta ilimi. In yana da bayani, sai ya tafi hashiya a ƙasa, sai ya ainihin wato yi bayani ainihin wato a ƙasa. Allah ya sa mu dace. Ana nuna mana lokaci ya ainihin wato yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.